Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce ci gaba da yaƙi a Gaza babu abin da zai haifar sai faɗawa aƙidar Hamas. Mr. Biden ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta cewa ci gaba da yaƙin sharewa ta'addanci hanya ne da tashe-tashen hankula da kisan mutane, wanda abin da Hamas ke buƙata kenan.
Mr. Biden's comments were made on his personal account on X, not his presidential.
Wakilar BBC ta ce Mr. Biden ya yi tsokacin ne a shafinsa na X, ba na shugaban ƙasa ba. Ya ce ci gaba da yaƙin na nufin aikata abin da Hamas ke so kuma zai ƙarfafa mata gwiwa. Ya ce tsoron Isra'ila ne ya sanya Hamas in ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktoba. Wakilin asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ma'aikatan agaji a Gaza na cikin kaduwar ganin ƙananan yara suna mutuwa saboda cutukan da ake ɗauka ta hanyar amfani da ruwa maras kyau. Mai magana da yawun UNICEF James Elder, wanda ke cikin masu rarraba ruwan sha da magani da man fetur, wato da man fetur albarkacin tsagaita wutar da aka yi, ya ce abokan aikinsa suna fargabar waɗanda cutuka za su yi ajalinsu ka iya fin waɗanda aka kashe a lokacin yaƙin. Ya kuma shaida BBC ana buƙatar ƙarin agaji, hakan kuma ba zai samu ba har sai an samu ɗorewar zaman lafiya. Mr. Elder ya ambato wani Bafalastini na bayyana yadda aka lalata musu rayuwa tamkar a mummunan mafarki. Ga kuma fargabar nan da lokaci kaɗan za a ci gaba da kai musu hare-hare. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce faɗan da ƙungiyoyi ke yi a Haiti ya watsu daga birnin Port-au-Prince zuwa yankunan karkara, inda ya janyo dubban mutane rasa mahallansu, lamarin da ya janyo koma baya wajen kai agajin kayan abinci. Kakakin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Ravina Shamdasani ta ce lamarin ya munana.
The report documents criminal groups rampaging through rival villages.
Ta ce rahoton da muka samu ya nuna ƙungiyoyi masu aikata muggan laifuka sun fara afka wato ƙauyukan abokan gabar su, suna afka mutane tare da cin zarafin mata ta hanyar lalata, ciki har da ƙananan yara. Shamdasani ta ƙara da cewa suna sacewa manoma amfanin gona da ƙwace kuɗi da dabbobi da kuma lalata duk wani abin amfani. Wani ɗan jam'iyyar adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce an kashe wani mai fafutuka a taho gamar da 'yan siyasa suka yi a gabashin ƙasar. Ganau sun ce tashin hankalin ya ɓarke ne lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a yankin Maniema, inda Moise Katumbi ke neman kujera, wato kujera a zaɓen da za a yi a watan gobe. Mr. Katumbi da jam'iyyarsa ta Republic sun zargi magoya bayan gwamnatin shugaba Felix Tshisekedi da kai musu harin. Tun da fari ƙungiyar tarayyar Turai dai ta ce tawagar masu sa ido kan zaɓen da aka tura ƙasar a baya sun gagara zuwa wasu sassan ƙasar saboda matsalar tsaro. Lamarin da ya ɗauki lokaci kan sa ido a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun da aka yi. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dilla, sai kuma rahotanni, inda za mu faro daga yaƙin Gaza. A yau aka shiga rana ta shida ta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta wadda aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas, bayan da aka saki ƙarin mutanen da ake garkuwa da su aka yi musayarsu da fursunoni Falasɗinawa. Masu shiga tsakanin sun ce suna ƙoƙarin ganin an tsawaita wuta na tsawon lokaci. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Idan an jima a yau ne wa'adin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka tsawaita da kwanaki 2 zai zo ƙarshe, inda ake sa ran za a sake musayar mutanen da ake garkuwa da su da fursunonin Falasɗinawa. Ko da yake masu shiga tsakani daga ƙasar Qatar sun ce matsayar da suka cimma tun farko da ɓangarorin biyu ta ba da damar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar idan Hamas ta ba da tabbacin sakin Isra'ilawa aƙalla 10 da ake garkuwa da su a kowace rana. Ya zuwa yanzu dai adadin mutanen da aka sako daga Gaza ya kai 81, inda 61 daga ciki Isra'ilawa ne, kuma dukkaninsu mata ne da yara. A nata ɓangaren kuwa, Isra'ila ta saki Falasɗinawa 180. Sai dai hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa al'ummar Gaza na cikin haɗarin fuskantar yunwa idan hukumar bata ci gaba da samun damar kai musu agajin abinci ba. Shi ma asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna fargabar cewa yara za su iya mutuwa sanadin cututtuka masu alaƙa da rashin tsaftataccen ruwan sha. James Elder, wanda shine kakakin asusun na UNICEF, ya yi ƙarin bayani.
You see the look in children's faces and you see the desperation in adults' faces when they know that they can't keep their children safe with clean water and so on.
Ya ce idan ka kalli fuskan yaran, za ka ga akwai damuwa a fuskokin iyayensu saboda sun san cewa ba za su iya kare 'ya'yansu da tsaftataccen ruwan sha ba.
I think that's where UNICEF's message is. It's about aid, but it's also any conversation, I think, around this whole crisis has to begin with empathy.
Shi yasa UNICEF take son ta isar da saƙon cewa duk da cewa al'amari ne da ya shafi agaji, amma ya kamata a tausaya. Sai dai duk da cewa ƙawayen Isra'ila sun yi taka tsantsan wajen yin kira da a kawo ƙarshen hare-haren sojoji da aka tsara domin kawar da ƙungiyar Hamas, amma ministocin harkokin wajen ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G7, sun buƙaci da a tsagaita buɗe wuta na dogon zango. Shi ma shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa ci gaba da rikici a zirin Gaza ba zai haifar da komai ba illa ƙarfafa ƙungiyar Hamas.
Rahoton da Haraliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Ta ce ranar nuna goyon bayan Falasɗinawa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware kowace ranar 29 ga watan Nuwamba da zummar nuna damuwa da halin da Falasɗinawa ke ciki da kuma aniyar samar musu da ƙasa mai cin gashin kanta. Kan wannan rana ne Imam Saleh ya zanta da Muhammad Qaddam Siddiq Isa, mai sharhi kan harkokin ƙasashen Larabawa mazaunin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To wannan rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware tun 1979 domin tunatar da duniya cewa har yanzu dai wannan ƙudurin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ta ɗora wa kanta na za a samar da ƙasar Falasɗinu har yanzu bai yiwu ba. Kuma muhimmancin ita wannan rana 29 ɗin, saboda ya dace a irin wannan ranar ne amma na shekarar 1947 Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ta samar da ƙudurin raba ƙasar Falasɗinu zuwa gida biyu, ta yadda ɓangare ɗaya ya zama na Falasɗinawa, ɓangare ɗaya kuma ya zama inda za a ƙirƙiro Isra'ila. Wanda kuma bayan ba a fi shekara da yin haka ba aka ƙirƙiro ita Isra'ila, amma samar da ƙasar Falasɗinawan har yanzu ya gagara. To wannan rana kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ce take amfani da ita kamar zaburar da duniya cewa har yanzu fa wani nauyi da yake kanta na samar da ƙasar Falasɗinu bai yiwu ba.
Gashi a wannan shekara wannan rana ta zo lokacin da ake yaƙi tsakanin Falasɗinawa da kuma ita Isra'ila. Menene tasirin zuwanta a wannan lokaci?
Kam tabbas za ta iya yin tasiri ta fuskar abin da ya shafi ƙarawa waɗanda suke kamar rajin cewa lalle a kawo ƙarshen matsalar Falasɗinawa, za ta iya ƙara musu wani karsashi na cewa wannan fa wani dama tsohuwar magana ce da akwai alkawari a kanta, akwai yarjejeniyoyi a kanta, akwai ƙudure-ƙuduren Majalisar Ɗinkin Duniya a kanta, akwai abubuwan da ƙasashe suka ɗora wa kansu cewa za a cin masa na samar da ƙasar Falasɗinawa, amma har yanzu bai yiwu ba. Dacewa ranar da wannan abin da yake faruwa yanzu tsakanin Falasɗinawa ko kuma ɓangaren Hamas da Isra'ila ya zo, za a iya ce a kan gaba ƙwarai da gaske zai iya yin tasiri na ƙarawa abin karsashi da kuma ƙarawa wata hoɓɓasa na ita abin da ake tattaunawa a irin wannan rana.
Ko akwai wani tasiri da ranar za ta iya yi, musamman ƙila ta wajen tsagaita wuta haka?
Bana tunanin za ta taka rawa wajen abin da ya shafi abubuwan tsagaita wuta, duk da dai an dama an riga an ƙara kwana 2 akan tsagaita wuta ɗin, kuma ba mamaki a ƙara wasu kwanakin, amma dai ba shi da wani tasiri. Sai dai zai iya yin tasiri ta fuskar cewa to ya kamata bayan kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake yi a wannan karan, to akwai buƙatar cewa lalle a zo a yi zama na gaske wanda za a iya yi wajen cimma wannan manufar da aka sa a gaba tun 1947 na samar da ƙasar Falasɗinawa.
Muhammad Kaddam Siddiq Isa kenan, mai sharhi kan harkokin ƙasashen Larabawa kuma mazaunin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Bayan kammala karatunsu a jami'o'in ƙasashe daban-daban na duniya, ɗalibai 836 ne suka rubuta jarabawar neman lasisin aikin likita makon jiya, wadda hukumar MDCN mai kula da ayyukan likitoci a Najeriya ta shirya, kuma aka gudanar a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Sakamakon jarabawar ya nuna kashi 40 da ɗoriya na adadin ɗaliban sun yi nasarar jarabawar, wadda hukumar ta MDCN ke shiryawa sau biyu a shekara. Dr. Abdullahi Kabir Suleiman da ke zaman shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Kano ya fayyace wasu daga cikin dalilan tsaurar matakai wajen shirya jarabawar.
Shi rai ba shi da spare. In mutum ya rasa shi, shikenan. In Mutum ya samu wani fannin jikin shi ya ɓaci ko ya abun nan, ba dole ba ne a iya gyarawa ya koma inda yake da. Shi yasa aikin likita ba a wasa da shi. Ƙasashen duniya sun gane cewa ya kamata a tsaya a mai da kai a yi abin da ya kamata.
A wani mataki na tabbatar da sahihanci ko ingancin likitocin da jami'o'in da 'yan Najeriya ke halarta a ƙetare, hukumar ta MDCN ta so ƙirƙiro da wani tsarin ba da horo na musamman ga ɗaliban da suka kammala karatu a waje gabanin a ba su damar rubuta jarabawar samun lasisi. Amma.